Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin Kukan Kurciya, wanda masu magana ke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan zo muku a mako-mako a wannan tasha ta Farin Wata Shakallo da rukunin gidajen Vision FM. Haka kuma shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan yi fashin baki akan yankin arewacin Najeriya, kama daga harkokin siyasa, zamantakewa da ma tattalin arziki. Sunana Al'amin Ciroma, ina muku lale marhabin da kamo wannan shirin a daidai wannan lokaci. A yau babban baƙonmu shine Honorable Sani Abubakar Banki. Honorable Sani ɗan siyasa ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Honorable, barka da shigowa wannan zaure.
Barka, Malam.
To, masha Allah. A yau za mu kalli irin ribar da matasa ke ci a cikin tsarin demokradiyya. Honorable, a duk lokacin da aka kaɗa gangan siyasa, tun daga mataki na gunduma, tun kafin ɗan takara ya yanki tikiti na share fage ko kuma na shiga harkar zaɓe, za a ga cewa matasa ke ɗawainiya da su ta ko'ina har a yi zaɓe, har su kasa, su tsare, su raka, su jira, har sai ɗan siyasa ya zama shi kuma sai a ga ya zame. Ma'ana za a yi, zai raka, zai yi komai na ɗawainiya. Kenan wasu suna ganin kamar su matasan suna da kaso mai yawa wajen kawo kujerun 'yan siyasa, sai dai daga ƙarshe sai a ga sun koma suna ragaita tsakaninsu. Shin a irin wannan tattaunawar, in muka tambaye ka a tashin farko wace irin riba waɗannan matasa ke ci a tsarin demokradiyya, me za ka ci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna wa Allah godiya mai kowa mai komai, wanda cikin iko da dasa muka zo wannan gidan rediyo mai tarihi da albarka domin mu tattauna wasu abubuwa da suka shafe mu kai tsaye. Alal haƙiƙa, kamar yadda kai bayani, shine matasa in general su ne ƙashin bayan siyasa, domin suke ba da gudunmawa wa su 'yan siyasan da suka tsaya a kujeru daban-daban har Allah sa kuma a samu nasara. Amma bayan an samu nasara sai ga suna ta ragita, kamar yadda ka faɗa, zirga-zirga kan 'yan siyasa ba tare da kaman sun cimma ribar da ya dace su cimma ba lokacin da suka ba da nan nasu gudunmawa ɗin. To, matsalar gaskiya guda biyu ne: akwai ta su 'yan siyasan, akwai kuma ta su matasa ɗin. Abin da nake fahimta har kullum shine su matasan da yawan 'yan siyasa sun fahimci ba su san kaman ciwon kansu ba. Matsalar su shine a yayin da aka zo ana ribibin siyasa, su zo wajen ka, su raka ka, su baka dukan gudunmawa, da an ci zaɓe a ɗau wani abu kawai a basu. Kullum damuwarsu shine buƙatan su na yau da gobe. To yayin da kuma ɗan siyasa ya fahimci haka, to ba zai mai da hankali wajen taimakon su yadda ya dace ba. To wannan kullum shine inda ake samun matsala. Su kuma 'yan siyasan da daman su, do akwai wanda suke tunanin taimakon matasa ɗin domin su tsaya da kafafuwansu, amma su ne mafi karanci. In suka samu abun da suka samu na kujeru da suka tsaya, to sai su fita harkar matasa ɗin. To ni a gwargwadon fahimta na shine matsalar ta matasa ne. Idan har misali za ka zo ka ba da gudunmawa a matsayinka na matashi, shi ya samu kujerar da ya samu, to tun kafin a je wannan matsayin akwai buƙatar ya zama akwai wani yarjejeniya tsakanin ku da shi. Za mu ba da gudunmawar mu, in Allah ya taimake ka samu wannan kujera, shine ba mu da ayyukan yi. Kuma ayyukan yi kala kala ne. Misali, akwai waɗanda suka yi karatu a cikin matasan da daman su da kake ganin suke ta lagitan nan, akwai masu digiri ma a cikin su. To matasa su kullum su kansu kashi biyu ne: akwai educated and responsible, akwai waɗanda kuma sun yi karatu ma they are not responsible. To wanda ya yi karatu is responsible, akwai buƙatan ya yi yarjejeniya da shi wannan ɗan takara cewar za mu baka dukkan gudunmawa idan har aka samu wannan kujera, to muna nema mu kuma a sa mana ayyukan da za mu yi mu tsaya da kafafuwanmu. Sannan akwai waɗanda ba su yi karatu ba, su kuma ba lallai ne su ci a harkar boko ba, bi ma'ana shine aikin gwamnati. So akwai abubuwa da ake na dogaro da kai, shine ko jari ƙarami ko babba, Ko kuma sana'an hannu, don sana'an hannun ma yanzu kashi-kashi ne. Akwai wanda akan zo a biya kuɗi za a koya wani sana'a, maybe tela ko makanikanci ko wani abu. Yayin da ya koya shekara 1 ko shekara 2, kai ɗan siyasan to zaka ba shi jari shi ma ya buɗe nasa, ya zama ya tsaya da ƙafafunsa har ya yi employing wasu shi ma a ƙarƙashin sa. To matuƙar ba a samu wannan coordination ɗin ba, to kullum su matasa in suka yi zaɓe, mutum ya hau kujerarsa sai ya tafi ya rabu da su, ba zai waiwace su ba. Misali, musamman ma wanda suke tahowa irin nan Abuja, sun bar wancan garuruwan su, jihohinsu, sun dawo Abuja, ganin su ma zai zama musu wahala. To matsalar gaskiya guda biyu ne, ta matasan da kuma ta su masu mulkin.
To kamar yadda ka ce kana ta amfani da wata kalma responsible, responsible, ma'ana mutum ya san ciwon kansa, ya san alƙiblar da yake tafiya a kai. To amma za ka lura cewa su 'yan siyasa ɗin lokacin da za su mu'amalanci waɗannan matasa, su ma ba su zuwa musu da irin fuskar responsible ɗin da kake magana in code, ma'ana ku zo mu zauna mu samar mu kanmu mafita. Alal misali, za ka ga cewa so tari in ana neman ta ina za a fasa a shiga, ta ina za a je a rikita gari, ta ina za a je a yi gumurzu, to an san ba aikin responsible ɗin da kake maganar ba. To ta ina za a ce kuma laifin yana ɓangaren matasa?
Alhamdulillah, lallai wannan tambaya taka ta zo kan gaba. Abin da ake nufi shine idan kaga har ɗan siyasa bai zo maka da waccar fuska ba ko waccar siga na a zo a taru a yi abin da ya dace, a zaɓe ni bisa ƙa'ida da tsari, sannan ni kuma zan ba ku dukkan gudunmuwan da ya dace wajen sama muku abubuwan yi domin ku tsaya da ƙafafuwanku. Duk wanda bai zo maka da wannan fuskan ba, a matsayinka na kai matashi bai kamata ma ka saurare su ba. Shi ne matsalar da ake samu, ba sa bambanta waye ne zai ba su gudunmawa yayin da ya samu dama, waye kuma kawai ya zo shi ne zai ba su abin da zai ba su a lokacin, ko ta wani irin siga shi ya samu hawa wannan kujera. Duk mutumin da ya zama desperate, ɗan siyasa irin wannan, zai zo da fiska ta cewar a yi duk abin da za a yi, a tada hankali a yi wannan. Wannan ba irin nau'in mutanen da ya kamata a zaɓa a kujeru ba. Shi sa da dama ake samun matsaloli wasu kansu wa'annan mutanen, kuma suna nan kashi-kashi. Akwai masu dama-dama, akwai waɗanda suke da ƙoƙari, amma akwai waɗanda suke zuwa da wannan sigar. To kaga duk wanda ya zo da wannan siga na a yi duk abin da za a tada hankali a yi zaɓen ko ma yaya ne, shi dai ya hau kujerar ne, kai ka san wannan ba mutumin da ya samu dama zai taimake ka ba ne. So su matasa ɗin su ya kamata su bambanta irin waɗannan mutane, domin ba mutum ɗaya ba ne yake shiga zaɓe. Mutanen da suke shiga zaɓe suna da yawa, za ka samu wani lokaci huɗu, biyar ko ma fiye. To ka duba waye ne wadda idan ya samu dama ya zo maka da siga tun farko na cewa lalle in ya samu dama zai taimake ka, daga kalamansa da halayyansa, daga nan za ka iya bambantawa. Kuma me ya jawo irin wannan shine kamar ɗaukan alƙibla guda ɗaya. Ma'ana shine idan kana PDP ko APC ko APGA kawai, to shikenan kowaye aka tsayar a layin jam'iyyarka shi za ka yi, bayan akwai mai kyau a wata jam'iyya. Ni ina ganin dole sai an sauya irin wannan tunani ɗin. Ba wai maganar jam'iyya ba, a duba a'a mutum waye ne zai baka gudunmawa, waye zai taimaki al'ummarka, waye zai taimake kai kanka a matsayinka na matashi da za ka yi zaɓe. To in mutane suka fara irin wannan tunani, to ina ga za a samu sauyi akan irin halin da matasa suke tsintan kansu bayan an yi zaɓe.
Idan muka tsallaka kuma zuwa sama, lokacin da shi ɗan siyasa zai zama yana kan mulki ko yana kan madafun iko, ko ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ko kuma wani mukami irin makamancin hakan, to za ka ga da zaran ya samu wannan mukamin, to tunani na farko shine ta yaya zai kafa dokoki masu tsauri akan irin waɗannan matasa da suka taimaka masa a baya. Ba wai ana ƙoƙarin gwada cewa kamar ayyukan da matasan ke yi a cikin gari yana da kyau ba ne, a'a, shi ɗan siyasan yana sane da cewa matashi idan har bai samu aikin yi ba, to ba shi da wata mafita illa ya koma ya yi duk wasu ayyuka na miyagu da sauransu. Sai lokacin da ya zama shugaba, ya kafa dokoki na masu tsauri, ya zo kuma yana yaƙi da waɗannan matasa. Wasu ma za ka ji suna cewa ai mu muka zaɓe shi, mu muka yi masa kaza, mu muka yi masa kaza, yanzu ya dawo yana yaƙi. Me yasa shi ɗan siyasa kafin ya zama yana da waɗannan muradun cewa da zarar ya samu wannan kujerar zai kyautata rayuwar waɗannan matasan maimakon ya mai da su saniyar ware, sai dai a riƙa hukunta su?
To alhamdulillah, a nan ina ganin kamar abubuwa ne guda biyu. Na farko, kamar da nake faɗa shine Duk mutanen da suka shiga takara na zaɓe, ku masu zaɓe matasa ɗin, akwai buƙatar lalle ku identify mutumin ƙwarai. A bar maganan jam'iyya. Dole sai an koma mutum a nemi cancanta.
A nemi cancanta.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma shine su ma shugabannin a yayin da suka samu abin da suka samu, inda ake samun matsalar shine a lokacin yaƙin neman zaɓen su matasan sun mai da hankali wajen karɓan abun hannunsa. Ba mu kaza, ba mu kaza, ba mu kaza, yana ta kashe kuɗinsa. So tunda misali an zaɓe shi, shi a nasa tunanin a maganan abin da ya bayar ne. To yayin da ya samu abin da ya samu, sai kaga ya zo da irin wannan tsauraran matakai wanda zai yi magani ko kuma ya kau da su wa'annan matasa ga cin moriyar siyasa da ya dace. To shi yasa dole dole sai an cire ra'ayi, ya zama ka zaɓi mutum bisa nagarta, bisa cancanta, ba maganan ya ɗau abu ya baka lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ba. Idan misali ka zaɓe shi bisa cancanta da nagarta kuma shi ya san haka, to ba zai zo maka da irin wannan tsarin ba. Amma lokacin da yake yaƙin neman zaɓe kun mai da hankali wajen tatsansa, ya kawo can, ya kawo nan, to yana ganin cewar abin da ya bayar kamar aiki yayi kawai kuka biya shi. So ba ku da wani dama a kansa da za ku gaya masa abin da zai yi. So dole su ma matasan sai sun cire siyasan kuɗi, bi ma'ana ya zama an yi na cancanta da nagarta da ra'ayi. To in an yi wannan, ina ganin irin wannan abin da yake faruwa yanzu, mutum ya ɗale kujera ya riƙa zuwa bijiro muku da wasu dokoki wanda zai cire ku a cikin tsari, ba zai yi hakan ba. Matuƙar kun tsaya kun zaɓe shi da nagarta, ba maganan abun hannunsa ba ne, ba maganan dukiyarsa ku biya, kun zaɓe shi saboda cancanta ne, kuma idan ya samu ya taimake ku, ya taimaki al'ummar ku. To ina ga in an samu wancan tsarin, to abin da muke tunani yake faruwa yanzu din ba zai faru ba.
Mu dai a da mun san cewa yankin Arewa akwai siyasar aƙida, ta nan ne aka haifar da wannan cancanta da ake magana. Shin me ya karya siyasar aƙida ta Arewa, wanda dama duk yankunan Najeriya a Arewa suke zuwa su koyi wasu salo na tafi da harkar siyasa bai ɗaya? Me ya kai ya kawo da har yanzu a Arewa abin ya zama sai la haula?
Mutane masu nagarta sun koma baya, sun fita harkar siyasa. Kuma siyasan nan, saboda tunanin cewar yanzu kamar ta koma ta mutanen da ba na ƙwarai ba, su mutane masu na ƙwarai ɗin sun koma ba, sun naɗe hannunsu, suna ganin wa'ancan. To misali kai baka zo ka ba da gudunmanka ba, kai ka sa akwai gudunmar da zaka bayar, ka zuba idanu ka ce wani ba na ƙwarai ba, to na ƙwarai yanzu wanda ba na ƙwarai ba ya zo yana shugabantan ka, sai da yi da kai. So ina kira mutanen da suke da nagarta, sun san akwai gudunmar da za su bayar, al'umma suna sauraron maganar su, suna ba su gudunmawa ba sai lokacin siyasa ba. To irin waɗannan mutane kada su koma baya, su zo a dama da su. Dole sai mun canza yanayin yadda abun yake faruwa. In matuƙar ba a canja ba, kowa ya koma gefe sai dai ka yi surutu a gefe, to ina ganin abun ba zai canja ba. Wannan ya jawo dalilin da yasa kusan yanzu ake ganin da yawa mutane suna ganin siyasar ma kawai ta mutane ne waɗanda ba masu nagarta ba. Koma bayan mutane ƙwarai suka zuba idanu shi ya jawo siyasa ta lalace yanzu. Ya koma kawai yadda ake ta hayaniya, ake ta hauragiya da ake ta zaɓen mutane masu nagarta da marasa nagarta. To marasa nagartan su suka yawa a cikin al'amari, to shi sa abun ya lalace haka.
To Honorable Sani Banki, mu koma ɓangaren tattalin arziki. Kai dai ɗan siyasa ne ko mai sharhi kan al'amura. Mun ga yadda halin da tattalin arzikin Arewa yake ciki a yanzu, wanda da a yankin Arewa nan an san mu da noma da kiwo, an san mu da fatauci, an san mu da dogaro da kai. Yanzu kuma komi ya tsaya cak. Shin za mu ce daidai ne ko mun yi daidai mu ce 'yan siyasa da su 'yan Arewa da talakawan Arewa suka ɗauki wula'a, suka miƙa musu, suka sadaukar da rayuwarsu, suka zaɓe su, su suka taimaka gurin lalata waɗannan batun harkar tattalin arziki wanda a yanzu ake ciki, ta yadda shi ɗan Arewa talaka bai isa ya shiga ya tafi gona ya aiki ba, ko kuma bai isa ya ɗauki wata hajar sai saka ya samu taro ya koma sisi ba?
Gaskiya wannan abun takaici ne matuƙa. Duk wanda yake zaune cikin ƙasar nan Najeriya ya san halin da ake ciki, kuma alal haƙiƙa wannan shugabanni Allah zai tambaye su. Gaskiyar magana shine noma da tsaro su ne ginshiki na dama tattalin arzikin Arewa ɗin. To yanzu baya yiwuwa saboda rashin tsaro. Ba za ka je gona ba, ayyukan fatauci ba za ka yi shi ba saboda sace-sacen mutane da kuma kashe-kashe a wannan gonaki da suke zuwa yin noma. To kaga Lalle dole tattalin arziki ya samu naƙasu. To a nan haƙƙi ne na shugabanni su sani cewar matuƙar al'ummar da suka zaɓe su ba za su je su yi noma ba, ba za su je su yi fatauci ba, to tattalin arziki zai karye. In ko tattalin arziki ya karye, to lalle abun su ma zai shafe su. Na farko akwai haƙƙi, domin rantsuwa suka yi da Alƙur'ani cewar za su kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Yau babu wannan. To ni a nawa fahimtar shine wannan ba laifin talakawa ba ne, laifin shugabanni ne, domin haƙƙinsu ne su ba su tsaro domin su je su fita su yi sana'o'insu na noma ɗin ko kuma fatauci, wadda duka baya yiwa yanzu. To idan aka dubi wannan abun ta siga guda biyu, na farko shine shugabannin suna yin wani abu domin kawo maslaha ga wannan halin da ake ciki. Wani lokacin zai zama suna yi ɗin, wallahu alam, amma ba lallai ne mutane su sani ba, domin ba za su faɗi dabarbarun su kai tsaye mutane su gani ba. To amma in suna yi ɗin kuma shine akwai buƙatan a gani matakan da ake ɗauka ɗin na zahiri, ana yin hakan. To in ko ba a yin haka, lalle akwai matsala. Matsalan kuma yana kan shugabanni ɗin. Kuma idan abun ya ƙure, to Allah kaɗai san abun da zai faru. So a nan ina kira ga shugabannin dole su tashi su tsaya. Babu wani uzuri da za su kawo wa al'umma cewar ba za su kare dukiyarsu da kuma rayukansu ba. Al'umma ba za ta karɓi wannan uzurin ba. Ko ma meye ya jawo, ko mai dalili yasa ake yin abin da ake yi, kowane irin ƙoƙari suke yi, matuƙar ba su daƙile wannan abun ba, al'umma ba za su karɓi uzurinsu ba. Kuma akwai lokaci da zai zo al'umman dama su suka zaɓe su, za su kuma canza su da tunanin za su kawo waɗanda za su kawo musu maslaha ga halin da suke ciki yanzu.
To a daidai kuma lokacin da ake ta fafarniyar ganin an tada komaɗar tattalin arziki na Najeriya baki ɗaya, musamman ma a arewa, sai ga wata sanarwa kuma a yanzu wanda ko ina ka je za ka ji ana tattaunawa akan ƙarin farashin man fetur da kuma ƙarin wutan lantarki, wanda a wasu ɓangarori da dama za ka ga wutan lantarkin kashi-kashi ne. Akwai ɓangaren da za ka samu wuta kamar awa 12, akwai inda kuma za ka samu kamar awa 8, wani ma har awa 4. Wannan harkar wutar lantarki alal misali, an daɗe ana ta cece kuce a kai, ga yanda al'amura suka lalace, ga yanda talaka yake ƙoƙarin yadda zai ɗora tuwo a kan tabarma ya zauna ya ci, amma bai samu. A yanzu hatta shinkafa da ake nomawa babu bayan da za a yi a noma ta, kuma ka shiga kasuwa kuɗin ya ninka ninkin ba ninkin. Shin a matsayinka na ɗan siyasa, har ila yau zan ƙara jefa wannan tambayar gare ka, a ganinka wani irin ido ya kamata talaka ya kalle ku?
To a wannan gefe ka san kamfanonin da suke rarraba wutar lantarki ga al'umma su ma so wutan suke daga wajen gwamnatin tarayya, sannan su sayar wasu talakawa, sannan su ba su kuɗi. To nan ina ganin abubuwa guda biyu ne. Na farko dai shine a halin da ake ciki yanzu, expectations ɗin su kamfanin da suke rarraba wutar lantarki wajen talaka masu biyan kuɗi shine akwai buƙatar su kula cewa lalle yanayin da ake ciki yanzu kuɗin ba samuwa yake ba kaman wato wani lokaci a baya, saboda inda aka tsinci kai na tsaro da ishin wannan COVID-19 da sauransu. At the same time kuma su kansu ɗin ba za su iya ba ku wutar ba matuƙar ba su so ba. Tunda saya suke kuwa, kaga mutanen da suke shan wutar nan sai sun ba su kuɗi, sai sun saya. So dole su talakawa sai sun yi haƙuri wajen biyan kuɗin, ko da ba misali ba kashi 100 na bil da aka kawo maka ba. Bi ma'ana shine dole dai kai wani yunƙuri na ba da kuɗi ɗin ka rage musu gwargwadon hali yadda kuma ya dace, su ma su samu abin da za su je su so wutan sannan su raba muku. Shi yasa kake ganin misali gefunan da suka fi ba da kuɗi su suka fi moran wutan, saboda suna ba da kuɗi, magana ne na kuɗi.
To ai ka san in kana wannan maganar, shi talaka da ke can ƙauye abin da zai ta tunani shine ta yaya za a gamsar da shi sai an tafi an sayo lantarki wuta sannan a kawo shi ma ya saya. Sai ya ga kamar kawai harka ce ta 'yan boko, harka ce ta a ruɗa mutane, a ce ai ta haƙuri. Wani yana ganin haƙurin har zuwa yaushe, gashi dai bai iya samun dama lantarkin ba samun sa ake ba. Haka man fetur yanzu ko ina an ƙara kuɗaɗen kuɗin mota. In ka je awo kasuwa komi ya linka ninkin ba ninkin. Shi sa ni ce shi talaka wani da wani irin ido ya kamata ya kalli ɗan siyasa, domin waɗannan maganganu zai ɗauka kawai duk siyasa ce ka an zauna kan teburin shayi, an sha shayi, an tashi an tafi.
Kwarai, yana da dama yi wannan tunani. Is entitled his own opinion, but amma magana da ake shine matsalar wutar lantarki matsala ne da take nan ƙasar sama da shekara 40 ko 50 a baya. So matuƙar kuma za a yi gyara, mutane sai sun ji babu daɗi. Dole sai an yi haƙuri sannan a samu gyaran da ake so. Abu ne wanda ya lalace shekaru da dama da suka gabata, kuma yanzu ake ƙoƙari a gyara. To ni ina ganin cewar su kamfanonin da suke rarraba wutar lantarki akwai buƙatar su ƙara creating wani awareness wasu mutane domin su fahimci abun yadda ya dace. Kamar yadda ka faɗa shine akwai wanda duk bayan da zaka masa, matuƙar ba zai ga wuta ba, babu wanda ya dame shi. So wa kake ba so wa kake ba, shi bai ma sani ba, ko kuma ba damuwarsa ba ne wannan, shi dai kawai ga wuta. To duka ɓangare guda biyu din kowa sai ya zo ya ba da gudunmawarsa, gwamnatin tarayya, su kamfanin da suke rarraba wutar lantarki, da kuma shi talaka mai biyan kuɗin wuta. Ina ganin cewar gaskiya wannan matsala ce wadda ba maganan yanzu ba ne, shekaru da dama. In an ce kuma za a ci gaba da ƙididdiga ko wani abu, to wani kakan kakansa ma sai an taso shi domin ya zo ya ba da ba'asi bisa abin da ya sani bisa lalacewan wutan. So gaskiyar magana shine abu ne wanda ya lalace kuma shekaru da dama, yanzu ake ƙoƙari a gyaggyara. To ba zai gyaru ba gaskiya, mutane sai sun ji ba daɗi, sai sun yi haƙuri. To ni fahimta na kenan.
Batun Man fetur fa?
Kazalika man fetur shi ma matsala ce. Yanzu idan ka duba da dala, yanzu dala nawa take? So ko lokacin da kake sayan man fetur din misali a baya, wadda ba haka kake saya yanzu ba, sai ka auna ka ga matsayin dala a wancan lokacin da kuma yanzu. So abu ne duk da ya shafi tattalin arziki ya taɓarɓare, kuma sannan ake ƙoƙari a gyara. To dole sai an sha wahala. Su dai gwamnatin akwai buƙatar lalle su duba yiwuwar da abun zai yiwu bisa gaggawa, ba wai a ɗau lokaci ba. Kamar yadda kake faɗa shine kullum aka ce ana gyara, a'a sai an yi kaza, to shi buƙatansa shine yaushe. To wannan lokaci da ake ɗauka wajen yin gyara ɗin shi yake jawo tunanin ɗan adam ko kuma su talakawa su cire kaman tunani mai kyau akan gwamnati. To gaskiyar magana shine gyara ne ake ƙoƙari a yi, kuma wanda ba abu ne wanda zai yi yanzu yanzu ba, amma dai gwamnati ɗin akwai buƙatar ta sake wato ɗaura ɗamara wajen kawo gyaran kuma canjin da ake buƙata ɗin kuma akan lokaci.
Honorable, a wannan maudu'i da muka tattauna, mun ɗora akan alƙiblar matasa. A duk lokacin da aka zauna ko a zaure ko a dandali ko a makaranta, za ka ji ana cewa su matasan nan su ne shugabannin gobe. Zan iya tunawa ko a makarantu ana cewa leaders of tomorrow, ma'ana ku ne manyan gobe. To har yanzu a nan Najeriya dai za a iya cewa goben da matashi bai fara gani ba. Shin a wannan tattaunawa da muka yi daga farko har zuwa wannan gaba da muke ciki, wace irin shawara kake da ita ga matasa a tashin farko da kuma ita kanta gwamnati wajen cimma muradu ko kuma bukatun da ya kamata a ce sun ɗora sun biya haƙƙin da ke kansu domin a samar da mafita a irin wannan yanayi da ake ciki?
Kullum ina karanta wani quotation da Obafemi Awolowo ya taɓa yi cewar matuƙar 'ya'yan talakawa nan da kuke magana ba ku ba su dama sun yi karatu ba, to ba za su bar naku su yi ba. To abin da muke magana har kullum shine matasa sai sun canza perception ɗin yadda suke yin siyasa.
Alƙiblar tunaninsu kenan.
Tunaninsu. Kada su je su zaɓi mutum da tunanin kawai ya ba su abin da za su biya buƙatansu na wannan lokacin. Rayuwa ba maganan abin da za ka yi yanzu ba ne. Rayuwa generally abun yau ne da gobe da jibi, matuƙar kan har sai ran da ka koma ga Ubangijinka. To ta ya za a yi shine ka ɗora turban da zai ɗore. Ya za ka yi haka? Shine idan mutum ya zo da buƙatansa na tsayewa zaɓe, kowane irin kujera, daga mataki na ƙaramar hukuma, gunduma, har federal gaba ɗaya, ku zauna da shi ya gaya muku maduƙinsa, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ku shiga kamar wani terms ko agreement tare da shi na cewar yayin da ya samu wannan abun ga abun da zai muku. Wallahi in aka yi haka, ina tabbatar maka in ya samu abun da zai samu bai isa ya juya muku baya ba. Dole sai ya dawo wajen ku, kun tsaya kun duba irin alkawari da kuka yi tare da shi, a yi ma a rubuce. Sai an canza wannan tunani. Amma kamar da na faɗa maka, matsalar shine matasa suna bin 'yan siyasa kawai domin su samu biyan buƙata, kuɗin biyan buƙata na wannan lokacin ne. Shi yasa ba sa ɗaukan su daraja. Amma da sun zo musu da tunanin cewar za mu zaɓe ka, an ka samu ga abin da za ka mana, ayyukan yi, sana'o'in hannu, shi za ka tsaya ka samu mana karatu. To in aka yi haka, to ina gaya maka abin zai canja. Su kuma 'yan siyasa ɗin da suke tsintan kansu a kujerun da suka tsinta su tafi su manta da matasa, su sani cewar alkawari suka yi tsakaninsu da Allah za su taimaki wannan al'ummar tasu. Ko matuƙar ba su zo sun yi abin da ya kamata ba, ko ba daɗe ko ba jima za su sake dawo wajen wannan al'umma ɗin. To matsalar guda biyu ne, na su matasan da kuma su waɗannan 'yan siyasan da ake zaɓen su ɗin. Akwai masu tunani da kuma taimakon gwargwadon hali suna nan.
Amma dai mafi yawanci gaskiya suna mantawa da matasa yayin da suka zaɓe su. So ni na ba matasa shawara, duk wanda ya zo su zauna da shi, ya gaya musu in ya samu wannan abu me zai musu. Za mu baka dukkan gudunmuwan da ya dace za mu baka, amma fa in ka samu wannan kujera, mu ga matsalolinmu, ga matsalolinmu, ga matsalolinmu. Ya ansa musu zai yi, a yi rubutu, a sa hannu, a je a yi shi, ya samu abin da ya samu din. In Allah ya bashi, a bashi dama a gani. In bai zo ya ba, kuna da daman ku kira shi, ku nuna masa wannan agreement da kuka yi. Ai akwai kiranye, akwai hanyoyi da ake bi na kiranye idan mutum bai muku abin da ya kamata ba. Duk wannan dokokin suna nan, ana mantawa da su ne. Me yasa ake manta da su? Saboda lokacin da mutum ya zo yake neman abun, yana amfani da dukiyarsa ne kawai, yana baku, yana ganin kamar sayan ku yake, ƙuri'ar ma kuɗi ya baku ka zaɓe shi. Saboda haka baku da dama ku gaya masa abin da zai yi. To wannan shine irin matsalolin da ake fuskanta. So dole sai an canja yadda ake tsarin zaɓe ɗin. Me ya kuma ya ja haka shine sai an koma kan nagarta, ba maganar jam'iyya ba, nagarta, cancanta, sai an zo an yi wannan abu. In aka koma wannan, to ina gaya ma za a samu sauƙi.
To, masha Allah. To, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. A madadin babban bakon namu Honorable Sani Abubakar Banki da jami'an da suka naɗe mana wannan shiri a faifai, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nake cewa ma'assalam.